Kamar da kuka sani, yau mun yi presenting budget of all the new Zamfara State. Yau mun kawo budget na shekara ta 2021, wanda muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya gwada mana wannan rana da muka zo da ranmu, lafiyarmu, muka kawo wannan kasafin kuɗi zuwa ga wannan majalisa mai albarka domin ta tantance kuma ta sa mashi hannu domin gwamnati ta ci gaba da gudanar da ayyukan yau da kullum. Kamar da kuka sani, wannan budget da muka kawo, wannan kasafin kuɗi da muka kawo bara, kamar yanzu haka mun kawo shi. Kuma alhamdulillahi an ga canje-canje game da ayyukan da muka yi, wanda yake muke son mu ci gaba da wannan ayyuka wanda ba a ƙarasa ba, a tabbatar da an ƙarasar da su, wanda an samu matsaloli na wannan cuta ta annoba da ta ɓulla duniya, wanda ya shahi tattalin arzikin ƙasa na duniya baki ɗaya, ba Najeriya ɗaya ba. Wanda yake duka gwamnoni sai da duka muka rage wasu ƙudurorinmu wanda ya kamata mu yi saboda matsalolin da aka samu na tattalin arzikin ƙasa na duniya baki ɗaya. Duk da haka, jihar Zamfara mun yi abubuwa na zo a gani, tun da kawar da cutar ma ta shi ainihin wannan cutar ta coronavirus, wanda jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihar da ta fara samun wannan cuta. Tun muna na takwas har muka dawo yau mu ne na 36. Wanda gwamnati ta tanadi kayayyaki na aiki da kuma kayayyaki na kwantar da masu wannan cuta da magungunan shi. Wanda alhamdulillahi cikin wannan watanni muka ƙare kammala cibiya ta cututtuka ta jihar Zamfara wadda aka yi a Gamba, kuma muka ƙara wata a kasuwar daji da kuma asibitin Yariman Bakura. Saboda haka wannan kasafin kuɗi da muka zo da shi yau ya zo mun rage shi fiye da wanda muka kawo bara, saboda halin da arzikin ƙasa yake da na Najeriya da na duniya baki ɗaya. Domin za mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk abin da za mu yi, za mu tabbatar da insha Allahu za mu tabbatar da mun yi shi. Kamar da kuka sani, a bara ko da kuka zo can ba wannan majalisa a ƙasa take. Yau ga shi ana sama, a ƙasa an mai da shi ofis, amma cikin shekara guda ga shi mun canza mata ofis. Alhamdulillahi, idan Allah ya ba mu iko cikin wannan shekara 4, za mu canza fuskar wannan jiha ta mu albarka ta jihar Zamfara. Gefen ma'aikata, za ku ga cewa tun lokacin da aka ƙirƙiro jihar Zamfara, wurin aikin ma'aikata wuri ɗaya ne, babu gyara, babu canji. Shi kanshi ma'aikaci mutum ne kuma mai son ya ga abin ƙwarai ne. Da haka wannan gwamnatin Allah da za ta tasan ma gyaran JB Secretariat kamar yadda muka gyara gidan gwamnati da majalisa. Bayan wannan akwai samun ilimi. Gwamnati za ta ba da ƙarfi a kan harkar ilimi wannan karo domin tabbatar da cewa yaranmu sun samu ilimi mai ɗorewa, ilimi wanda zai taimake su, zai taimaki jihar Zamfara. Kun sani, wanda muka zo ma'aikatanmu da asibitocinmu ba su da ƙwararrun likitoci, ba mu da ma'aikatan ayyuka, ba mu da injiniyoyi masu yawa. Gwamnati ta ɗauki yara ta tura su su yi karatu na kiwon lafiya da kuma injiniyari. Kuma in Allah da wannan shekara ma gwamnati za ta Ƙara ɗaukar mutane ta aika domin kowace mazaɓa gwamnati ta yi asibiti. Idan muka zo muna da asibiti 147 kowace mazaɓa, ba mu da likitocin da za su kula da wannan asibiti, to za su koma ga da ba a yi ba, don zai zama kashin kuɗi ga banza. Don haka gwamnati ta ware kuɗi na ƙara ɗaukar ɗaliban jiha da tura su sai su yi karatu na likitoci domin tahowa su ba da tasu gudunmuwa a gidajensu, a garuruwansu, domin tabbatar da lahiyar al'ummar jihar Zamfara. Bayan wannan, za mu ga cewa ma'aikata ta yaɗa labaru ba su da komi, ko takarda da za a bugawa sai an je waje an buga ta. Wannan gwamnati ta tanadi injinona waɗanda za a rinƙa yin printing a cikin gida na gwamnatin jiha ba tare da wani ya ga abun bugawa a waje ba. Sha'anin tsaro abu ne wanda ko da muka zo muna fama da shi, mun same shi, mun gaji shi. Gwamnati ta iya ƙoƙarinta duk da katsalandan da wasu ke yi wanda ba su son a zauna lafiya, wanda ba su son mutane su samu zaman lafiya. Gwamnati na iya ƙoƙarinta ga cewa ta kare rayuwar al'umma da kuma dukiyoyinsu. Don haka gwamnati ta fito da wani sabon tsari wanda ba da daɗewa ba, kayan ƙarshen shekara, da jami'an tsaro da mutanen gari da duk wanda masu ruwa da tsaki abin ya shafa, za a yi babban kwamiti wanda kowace ƙaramar hukumar mulki za a kula da wannan ƙaramar hukumar mulki domin kariyar rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Mai girma Speaker da 'yan majalisa, wannan bajet da muka kawo akwai ƙare-ƙare da muka yi na ganin cewa birnin Gusau ya kamata mu ƙawata shi, mu yi tituna cikin gari, domin duk baƙon da ya shigo ya ga ya shigo babban birnin jiha, domin jihar Zamfara ta yi koyi da sauran jihohi. Muna tabbatar muku da cewa wannan shekara za mu duƙufa da gyaran tituna na cikin garin Gusau da ƙawata ta insha. Harkar noma ita kanta, bayan wannan cutar, dama muna da zuwa domin zuwa Morocco domin kawo wasu ababe waɗanda manoma za su amfana da shi domin dogaro da kai. Domin Zamfara an san manoma ne, babban matsala rashin samun taki da wuri. Mun samu kamfanin da zai zo ya ɗauki wannan gidan taki tare da gwamnati, a yi shi ya kasance yana iya raba taki zuwa ga wasu jihohi na Najeriya, insha Allah. Muna tabbatar muku, insha Allah, wannan shekara al'umma za a samu taki da gaugawa, za a samu taki da wuri domin tabbatar ma manoma cewa su je su yi noma domin a samu albarkacin gona. Girma Speaker na majalisa, wannan budget mun yi shi ne domin tabbatar da cewa tsari na tsara mu shige shi, kuma mu tabbatar da al'ummar mu sun samu sukuni, sannan mu tabbatar da cewa Zamfara ta fita daga cikin talauci da ake fama da shi. Akwai masu nuna sha'awa shigowa jihar Zamfara domin amfana da albarkatun gona da kuma albarkatun ƙasa da Allah ya ba mu, wanda gwamnati za ta tashi tsaye ta gayyato su shigo domin a fara shirye-shirye da yadda al'umma za su amfana da mutanen ƙauyuka domin su ma su amfana da albarkatun da Allah ya ba wannan jiha. Akwai tsari wanda ƙananan masu gina albarkatun ƙasa wanda gwamnatin tarayya ta yarda da shi, inda gwamnatin Zamfara ta tura za mu samu approval na matashi 70,000 da za su yi wannan aiki, wanda kowa zai rinka samo albarkatun ƙasa domin gwamnatin tarayya ta amfana, gwamnatin jiha ta amfana, su ma mutanen ƙasa su amfana. Speaker, muna godiya sosai akan goyon bayan da majalisa ke badawa tun daga gare ka har zuwa ga 'yan majalisa Muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara akan addu'o'in da suke yi na samun galiba da ci gaba na wannan gwamnati. Muna godiya ga malamai da sarakuna da shugabanni na addini da samari da mata da maza akan dagewa na addu'o'i domin samun tabbataccen zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka ta Zamfara. Muna ƙara kira ga al'umma cewa a ci gaba da yin addu'a domin samun tabbataccen zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Muna godiya, Speaker. Gwamnatin jiha na gode ma wannan majalisa da 'yan majalisa. Don haka muna fatan za a ci gaba da wannan zumunci tsakanin majalisa da jami'an gwamnati domin samun mu ciyar da wannan jiha tamu a gaba. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah shi gwada mana wata shekara da rayuwarmu mu zo wannan can ba mu kawo budget.